Kai jama'a, ga musta ta sha ƙasari. Ana can ana ta naɗe tabarmar kunya da hauka a ƙasar Benin. Oh, waye mutum in ji mutuwa. A dama ai mun san cewa wando ba ya iya riƙe tusa. Wato bayan ɗaukar matakin shan tankiya da tsayin gwamin shaki wanda shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya yi na hana ɗanyen man fetur na ƙasar Nijar hita zuwa kasuwar duniya daga gabar tekun Benin. To yanzu haka shugaban ƙasar ta Benin yana can yayi amai ya lashe. Jaridar L'Enquêteur ta ce a ranar Laraba wannan da ta gabata ne ministan ma'adanai na ƙasar Benin ya bayyana a gaban manema labarai a ƙasar ta Benin, inda ya sanarwa duniya cewa ƙasar ta Benin ta amince sannan ta ba da izini ga jirgin dakon ɗanyen man fetur na ƙasar China na farko da ya soma ɗaukar ɗanyen man fetur kin na ƙasar Nijar zuwa waje. To ko kai fa Patrice Talon, ayo ai kai ma ka san dai cewa ba ta yi wa kai faɗa da biri kana ka ce zaka kwana sama. Ta ce mataki ne wanda ya biyo bayan zaman tattaunawa da suka yi tare da manyan wakilan ƙasar China duk dai a wannan mako a Benin kin. Duk da cewa ma dai wannan matakin da Benin kin ta ɗauka na wucin gadi ne, jarida ta ce waɗansu majiyoyin ma suna cewa a 'yan kwanukan nan wakilan na ƙasar China za su isowa ma nan gida Nijar domin su gana tare da manyan magabata na ƙasar Nijar duk dai wai akan wannan batu. To kenan kaga wannan malam alama ce ta manuniyar da ke nuna cewa ga alama an tunkari hanyar samun daidaituwar al'amurra da suka rincaɓe tsakanin ƙasar Nijar da Benin. Tun daga ƙasar Benin kin nan ta bado kai, sai ga ministan ma'adanan ƙasar Benin a gaban manema labarai yana faɗin, eh, mun ba da dama, mun amince, ba wata damuwa. Suka ce sai ba to kaka maka ya ba. Ayo ai duk wanda ya daure kura shine ya san yadda za ya yi ya kwance ta. Inda aka yanka giwa nan dai ake heɗe ta. Ita ma ƙasar Nijar a nan mataki ta ɗauka ta hanyar ofishin ministan suhuri, inda ƙasar Nijar kin ta ce to ita ma ta hana duk wata mota mai lambar Benin, duk wata motar dakon kaya mai lamba immatriculation ta Benin, kar ta sake ɗauko kaya, kayan da ake shigowa da su a cikin ƙasar Nijar daga gabar tekun ƙasar Togo, in banda motocin ƙasar Nijar da na ƙasar Togo. Sai fa idan buƙata ta yi yawa, in ana buƙatar ƙarin motoci, to a nan hukumomin na ƙasar Nijar sun amince ga motoci na ƙasar Burkina Faso, na Mali da na Ghana, su ma sukan iya ɗauko kayan a can gabar teku ta ƙasar Togo, su ɗauko kaya su shigo Nijar da su, banda na Benin. Hausawa suka ce maganin biri karen maguzawa, kuma tsuntsu mai wayo ai ta wuya ake kama shi. Jaridar Le Canard en Furie ta ce ko a gurin wani taron manema labarai wanda Firaminista Ali Lamine Zeine ya jagoranta a wannan mako, Firaminista ya sanar da cewa ƙasar ta Benin ta saɓa wa yarjejeniyoyin da aka saka wa hannu tsakaninta da Nijar a cikin dai wannan harkar ta fitar ɗanyen man fetur na ƙasar Nijar zuwa kasuwar duniya. Ya ce zama aka yi tun tashin farko, aka zama na musamman tsakanin ɓangarorin guda biyu, hada ma na ƙasar China, aka gindaya komai da sharuɗa da komai da komai aka tsara, aka ce ga yadda za a yi nan wurin a kiyaye, nan a yi biyayya. Aka ce ma ko ana wuta ana yaƙi, ƙasa ta Benin ba za ta iya cewa ta hana hitar ɗanyen man fetur na Nijar ba zuwa kasuwar duniya. Aka sa hannu aka baiwa juna takardu, kowa ya riƙe. Wayo malam, sai gashi kirikiri malam, ba kunya ba tsoron Allah, shugaban ƙasar ta Benin ya fito malam ya faɗi wai a ai mu mun tare hanya, mu ba a bari mai ya hita sai Nijar ta buɗe iyakarta. Firaminista Ali Lamine Zeine ya ce to ba a buɗewa, an ki ba a buɗe iyakar, i ba a buɗewa isiferi irin wangi, saboda firaministan ya ce akwai wata barin kujiya, wata makarkashiya wadda suka samu labarin cewa ana nan ana haƙa a iyakar ta Nijar da Benin, musamman ma dai a nan kudancin ƙasar Benin kin, inda ya ce an gano waɗansu sojojin ƙasar Faransa da suke nan suna yin zaman macijin kaikai, suna ba da horo ga 'yan ta'adda terrorist da manufar shirin haddasa cikas ga ƙasar Nijar. Yayin da ana haka kuɗaɗen sefa miliyan tana gugan miliyan har miliyan 800 kamfanin ayyukan gine-gine namu na gida Nijar IBAT na babban jagora PDG Alhaji Salihu Buda ya saka a cikin ayyukan gyara da sabunta waɗansu hanyoyin zirga-zirgar motoci a cikin unguwar Iddaga na bayan Santar Ayere birnin Yamai. Jaridar Le Sahel Quotidien ta ce a ɗauka tun daga aikin sabunta hanya ta Shangargari bayan Santar Ayere, hanya wadda aka saita, aka tattaushe ɓaraguzai, aka daddale, aka gyara, dan dai matuƙa motoci da baburra su dinga bi suna wucewa hankali kwance, musamman ma dai a wannan lokaci na damana. Ga wannan hanyar kwalta shwaɗe ɗiya wanda kamfanin na Ibat ya gina a cikin wannan unguwa. Ga wannan rambalash na daidaita wata hanya ta hanyar cike ramu, daddale makwantar ruwa a saman wata hanyar da cikin wannan unguwa. Ga kuma aikin curage da kamfanin na Ibat ya yi a saman wata hanyar. Kai dai malam, tartsa tartsan ayyuka tari daban-daban a cikin wannan unguwa da waccan unguwa kamfanin na Ibat ya mai da hankula kansu. Ga yanan kana gani malam ya tsunduma al'ummar unguwar da masu ban wannan hanya cikin farin ciki da murna ta samun wannan gagarumin aikin gyaran hanyoyi. A nan Dai bayan Centre Aéré Yamai. Jarida ta ce malam, aikin wannan labari ne ke da wuya jin labarin wannan jan ƙoƙarin aiki da kamfanin na Ibat na PDG Salihu Buda ke ta yi a wannan unguwa da sunan al'umma, da sunan magabatan wannan ƙasar, wato gudunmuwa ga CNSP, ga shugaban ƙasa Tchiani, ga manyan magabatan da'irar Yamai. To malam, jin hakan ne yasa ministan da ke kula da ayyukan gine-gine, Colonel Major Salisu Muhammad Salisu, tare da babbar tawaga ta ma'aikatan ofishin minista da rakiyar babban magajin garin birnin Yamai, suka je su gani kana su yi jinjina da godiya zuwa ga wannan ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, jagoran wannan kamfani na Ibat, Alhaji Salihu Buda. Minista ya nuna farin ciki sosai, ya kuma yi godiya da sunan shugaban ƙasa Tchiani, da sunan magabatan CNSP zuwa ga Alhaji Salihu Buda. Minista ya ce haka ake so, al'umma ƙasar Nijar na cikin buƙata, na ana buƙatar tattalin kiwon lahiya, na ana buƙatar a kama a fannin harkar inganta ilimi, na ana buƙatar a kama a fannin da ya shafi tattalin cimaka, a fannin da ya shafi samun walwala ta al'umma. Yace sai ga Salihu Buda shi kuma ya kama a wannan ɓangare, ya yi wannan aikin gyaran hanyoyi, wanda ya ce ya zo daidai lokacin da ake buƙatar shi, musamman a cikin wannan lokaci na gabatowar damana, jama'a suna fama da matsala ta hanya. Yace to wannan ƙoƙari da Salihu Buda ya yi abin cincina ne, abin yabawa ne, in ji minista Salisu. Ayo, ka san kamfanin na Ibat daman ka san ya tana da kayan aiki. A kayan aiki gare shi malam na gine-ginen nan. In dai magana hanyar gina hanyar zirga-zirga ce, sai wa Ibat. Kayan aiki gare su irin su ɗan dan karan nan malam, irin su manyan motocin nan ben da su wannan gradar, wata nibeles da bui mota dai wannan mai dawo kwalta ta dawa ta zuba ta, suna nan kamfanin Ibat duk ya kawo su malam, akwai su malam. In dai maganar aikin gina hanyar zirga-zirga ce da ma kayan aikin gina gidaje malam, kayan maganar gina gidaje, sai da ma ka tuna mani bikin da aka yi kwanan bayan can, bikin karɓar waɗansu gidaje logement sociaux, villa villa har villa 216 waɗanda kamfanin Ibat ya gina, waɗanda a cikin wannan mulkin ministan gyaran gari na urbanism ya jagoranci bikin karɓar aikin. Kaga shi ma wannan abin alfahari ne. Ga kuma wannan bikin shi ma da aka yi kwanan baya duk a cikin wannan mulkin, inda gwamnan birnin Zandar ya jagoranci bikin karɓar wani aikin wanda kamfanin na Ibat ya yi, shi ma na gina waɗansu hanyoyin zirga-zirgar motoci a Zandar, Murya, Magarya da Dungas. Ga kuma wannan bikin shi ma da aka yi kwanan baya a ofishin ministan tattalin kiwon lafiyar al'umma, inda ministan da kanshi ya karɓi waɗansu makamakan motoci ambulance biyan ne kife da gadajen likita da matallinsu na kwatankwacin kuɗi sefa sama da miliyan 70 waɗanda Salihu Buda PDG Ibat ya baiwa CNSP, aka kai kayan cikin karkarin ne na wannan ƙasa. Kuma sai ga wannan bikin na shekaran jiya da aka yi na karɓar waɗannan hanyoyin zirga-zirgar motoci waɗanda kamfanin na Ibat ya gina ya gyara, ayyukan da aka sa wa kuɗi sefa miliyan 800, bikin wanda ministan ayyukan gine-gine ya jagoranta. Kaga kenan mala, idan ka tsaya ka natsu ka gano cewa fa a cikin wannan mulki na shugaban ƙasa Tchiani, wani ɗan kasuwa ne a cikin wannan ƙasar ya yi irin wannan jan ƙoƙarin aiki da sunan ƙasa dan kishin ƙasa? Aka samu minista guda uku da gwamna guda suka jagoranci bukukuwan ayyukan da ya yi. A sai Salihu Buda PDG Ibatsar. Har waɗansu malama ya biya kuɗin zuwa umara, suka je ƙasar Saudiya suka wa ƙasa addu'a dan ƙasa ta zanna lahiya, Allah ya kama ma shugaban ƙasa Tchiani da mulkin CNSP. Ga wancan ɗalibin makaranta Ubaidullahi wanda ya zama zakaran duniya wurin karatun Alkur'ani mai girma, bayan kiran da firaminista ya yi mishi, Salihu Buda ya yi kiran shi gidan shi, ya ce ya yi mishi goma ta arziki. Ɗanɗaniro, sirbiro, daɗiro. A a a a a a a a Allah mun gode ma. A kai a gashe ka babban ɗan kasuwa na Maraɗi, Etablissement SMK, Alhaji Sabiu Musa Kalla, ganin cewa kai ne ɗan kasuwar da Allah ya ba basira, wanda Allah ya baiwa baiwa yin zurfin tunani na kawo ingantattun samfurran cimaka da kayan marmari waɗanda na biyan buƙatun rayuwar al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya. A maiko a baiwa balangu mai tsire an shige gabanka. Tubarkalla, tubarkalla, tubarkalla mallam, wallahi tubarkalla, tubarkalla, billahi lazi tubarkalla. Masha Allah, cimaka malam samfari daban-daban a ɗauka tun daga hakkin shayi ingantacce samfarin SMK Tever, samfarin SMK Tebus da Aram, samfarin SMK Kibu Mashi, kaya masu ɗumbin sinadarai da tarin albarka duk suna nan a wadace a etablissement Sabiu Musa Kalla, Maradi, dab da babban kowar makarantar Lycée Technique ta Maradi. Kayan nan suna nan, Sabiu Kalla ya kawo su a cikin yanayi ingantacce. Maradawa sun jima suna alsa albarka ta samun wannan cikakken ɗan kasuwa wanda ya san abin da ya dace wa al'umma a fannin cimaka a Maradi, cewa da Alhaji Sabiu Musa Kalla, etablissement SMK Maradi. Ya mala, amintattun kaya ne Sabiu Kalla ke kawowa, yake yin oda daga ƙasashen waje zuwa Nijar. Irin waɗannan kayayyaki SMK Tever, SMK Tebus, SMK Kibumashi, kayan cimaka ne waɗanda suka samu kyakkyawar kulawa da ingantaccen bincike a cikin ɗakunan kwankwanto laboratuwar ta hanyar maye-mayen masana ilimi na ƙasa da ƙasa masu binciken kwakwaf.
Ga dai abin da ya shafi samun tabbacin ingancin cimaka wadda ake shigowa da ita a cikin wannan ƙasa ta Nijar, al'umma ta amfana. Mata masu girkin kalaci a cikin gidaje, masu girkin kalaci su sayar da shi a waje ko a kasuwa, masu otel, masu gashin naman farfesu, kashi ko zabi da dai sauran girkin kayan cimaka ko waɗansu kayan makulashe, a sai tare da SMK Cube. Duk inda ka je malam, ka ga alamar cewa da SMK Cube suke amfani, tunda dai sun gano cewa shine mai inganci, shine na ainihin. Su komo su hada da shayi, kana su hada da shayi, shayin dai wannan ingantacce SMK Tever ko SMK Tebus, kaga suna ɗorawa suna fetawa, ana hita shayin nan malam, suna hetawa yana kamshi. Kai da ke kusan gurin da ake heta wannan shayi SMK Tebus ko SMK Tever, kamshin shayin kaɗai ya ishe ka, balantana ma ka ɗanɗana, ka surɓa ka sha, ka ci ka garau malam. Gudan ini malam za ka jin ƙarfin jiki, hankalinka kwance ba tantama tare da waɗannan kayayyaki SMK Tebus, SMK Tever da SMK Kibumaji na Alhaji Sabiu Musa Kalla Maradi. To ni kuma sai a makon gobe idan fa Allah yayi.